Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International aka kamo kan mitoci 19 da 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkamu da arzikin sake haɗuwa ta cikin shirinmu na hantsi ga kanun labaran duniya. A Najeriya, al'ummomi a yankunan kan iyakan arewa maso gabashin ƙasar suna tsallakawa Kamaru saboda neman mafaka daga hare-haren 'yan ta'adda. A jamhuriyar Nijar, 'yan ta'adda sun kashe wani magajin gari a yammacin ƙasar, karo na biyu kenan a cikin makonni 2 da suke kashe wani jami'in gwamnati. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya baiwa Prime Minister Sebastien Lecornu dama ta ƙarshe ya ceto gwamnatinsa bayan da ya ayyana murabus ƙasa da wata guda da naɗa shi. To ga labaran daki-daki. Ɗimbin mutane a jihar Borno da ke gabashin tarayyar Najeriya ne suka tsere don samun mafaka a makwabciyar ƙasar watan Kamaru bayan da 'yan Boko Haram suka tsananta kai hare-hare a kan cibiyoyin soji. Lamarin da ya tilastawa hatta jami'an tsaron ƙasar Kamaru da ke baiwa fararen hula kariya janyewa daga yankin. Bilyamin Yusuf na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Wannan ficewa ta haifar da babban gibi a tsaro, inda aka rasa samun kariya daga dakarun waje ga al'ummomin da ke kan iyakokin. Lamarin da ya sa ɗaruruwan mazauna suka tsere daga garuruwansu zuwa ƙasar Kamaru suna neman mafaka da tsira da rayukansu. Garin Kirawa na ɗaya daga cikin yankunan da suka samu taɓarɓarewar tsaro bayan ficewar sojojin na Kamaru. Wani ɗan garin mai suna Umaru Yakubu Kirawa ya min bayanin halin da ake ciki a yankin.
Ba sojan Najeriya a garin, garin Najeriya ne, bodan Najeriya ne. Dama can ɗin ma ƙoƙarin gwamnan jihar Borno ne da ya yi aka kawo MNJTF. To MNJTF ɗin ma kuma ba sojan Najeriya ce. Attack da ya yi yawa sai sojojin Kamaru suka yi withdrawing na under MNJTF suka koma abin su Kamaru.
Yanzu haka mazauna yankin sun bayyana cewa suna kwana a waje ba tare da kariya ba, yayin da wasu ke fuskantar barazanar hare-hare daga 'yan ta'adda. To sai dai gwamnatin jihar Borno ta fara ɗaukar matakai, ciki har da ƙarfafa matasan 'yan sa kai da jami'an tsaro na cikin gida domin cike gibin da ficewar sojojin Kamaru ya haifar. Ga abin da gwamnan jihar Borno Profesa Babagana Umaru Zulum ya shaida wa al'ummar garin Kirawa a ziyarar da ya kai domin ganin halin da ake ciki.
Bi rabbi mun tashi mun tsaya, sojojin Najeriya za mu kawo su zana nan garin daram, kuma kafin mu kawo sojojin Najeriya akwai mutane mu a nan suke dare da rana bayan da za su tafi. Civilian JTF da yaran ku yanzu na koma zan zanna in yi magana da su, me suke nema su riƙe gari duk zan ba su.
Yanzu haka ne mafarauta da 'yan baka game da matasan Civilian JTF sun fara aikin tabbatar da tsaro a daidai lokacin da ake jiran isowar dakarun Najeriya zuwa yankunan. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a Najeriya, wani lauya ya buƙaci babbar kotun da ke birnin tarayyar Abuja da ya bayar da wani umarni da zai hana tsohon shugaban ƙasar Goodluck Ebele Jonathan tsayawa takarar shugabancin ƙasar ko kuma gabatar da kansa ga wata jam'iyya a matsayin ɗan takara a zaɓen shekarar 2027. Lauyan ya ce Jonathan bai cancanci tsayawa takara ba duba da cewa an rantsar da shi sau biyu a matsayin shugaban ƙasa, na farko a ranar 6 ga watan Mayun shekarar 2010 bayan mutuwar Musa Yar'adua, sai kuma a shekarar 2011. A cikin takardar gabatar da ƙarar, mai ƙarar Emmanuel Agida, wanda lauya ne, ya shaida wa kotun cewa shi mai rajin kare kundin tsarin mulki ne kuma mai kiyaye doka. A jamhuriyar Nijar, an kashe magajin garin Ayoru da ke yammacin ƙasar a wani harin ta'addanci, kamar yadda mahukunta da majiyoyi a yankin suka tabbatar a wannan Litinin. Kisan gilla na biyu a cikin makonni 2 da aka yi wa wani jami'in gwamnati a yankin da 'yan ta'adda suka addaba. Ƙungiyar kantomomin birane, kamar yadda ake kiran magadan garin da gwamnatin sojin ƙasar ta naɗa, ta bayyana a wata sanarwa cewa Kyaftin Aliyu Umaru ya gamu da ajalinsa ne a ranar Lahadin da ta gabata sakamakon wani mummunan harin 'yan ta'adda watan da suka kai. A ranar 22 ga watan Satumba, 'yan ta'adda suka kashe magajin garin Garol da ke iyaka da watan ƙasashen Burkina Faso da Mali a wani kwantan bauna. A jiya Litinin aka kawo ƙarshen bikin sallar makiyaya na shekara-shekara mafi girma a yankin Sahel da ake kira Queer Sale a jihar Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar. Bikin na bana, wanda ya gudana a ƙarƙashin jagorancin Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine, ya samu halartar makiyaya daga ƙasashen Algeria, Mali da kuma tarayyar Najeriya.